Huwa lillazi la budda minhu, fa innal mauta miqatul ibadi, wa tub amma janaita wa anta hayyun, wa kun mutanabbihan qabla ar-ruqudi, satandamu in rahalta bighairi zadin, wa tashqa iz yunadika al-munadi, atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadi. Kayi guziri zuwa ga abin da bai da makawa. Wallahi mutuwa ita ce miƙatin bayi, kowa sai ya je. Kofi ne da kowa sai ya sha, kowa sai ya mutu. Zaka mutu, zaka mutu, za ku mutu, zaka mutu, zan mutu, za su mutu, za ku mutu, za ta mutu, za kowa sai ya mutu ya koma ga Allah. Fa innal mauta miqatul ibadi, wa tub amma janaita wa anta hayyun. Dawo ka zauna ka yi karatun tanasu, ka gano laifin me kake yi wa Allah, ka lallashi Ubangiji tun kana da rai. Wa kun mutanabbihan qabla ruqudi, zama a fadake kamin ranar bacci, ranar mutuwa kenan. Satandamu in rahalta bi ghairi zadin. Wannan doguwar tafiyar zuwa gaban Allah, in ka kuskura ka yi ta ba tare da kayi guzuri ba, wallahi za ka yi nadama, nadamar da bata da amfani. Za ka yi nadama, amma too late to cry when the head is cut off. Ka riga ka makara, ka riga ka makara. Satandamu in rahalta bi ghairi zadin wa tashqa, zaka taɓe, iz yunadika almunadi, yayin da mai kira zai yi kira, yayin da mai kira zai yi kira, kai mai kira zai kira, kowa sai ya ansa kiran mai kira a wannan lokaci. A tarba an takuna rafiqa qaumi, yanzu zaka yadda ka zama abokin tafiyar wasu jama'a, za ku yi tafiya tare da jama'a, lahum zadun, kowa ya yi tattalin guzurin da zai riƙe saboda doguwar tafiya akan hanya, wa anta bi gairi zadi, kai kuma ka kama hanya tsigai tsigai, hannu biyu, baka yi tattalin guzuri ba. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
وتزودوا.
Sai Allah ya ce mai alara.
فإن خير الزاد التقوى.
Wattaquni.
واتقون يا أولي الألباب.
Wallahi duk inda kuka shiga sai kun mutu. Aina ma takunu yudrikumul mautu.
أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة.
Qul innal mauta allazi tafirruna minhu.
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم.
Thumma turadduna ila alimil ghaibi.
ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Kullu man alaiha fan.
كل من عليها فان.
Wa zai saura? Wa zai saura? Wa zai saura?
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
Wal ikram. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga makabartar Quba, ya je ya yi wa mutanen da ke kaburbura addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ziyarci makabarta, addu'arsa karɓaɓɓiya ce, ya roƙa wa bayin Allah da suke makabartar gafara. Manzon Allah ya dawo sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu matarsa Aisha radiyallahu anha tana fama da ciwon kai, tana cewa ya Rasulallah, wa ra'asa, kaina yana ciwo. Annabi sai ya kalle ta ya ce bal ana wa ra'asa, ciwon da kaina yake yafi wanda kanki ke yi. Ranar da manzon Allah ya fara rashin lafiyarsa ta ban kwana da duniya kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rashin lafiya sai karuwa yake, naman da ya ci a kai bara Allah ya sake tado masa da ciwon saboda ya samu damar samun shahada bayan annabtaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ran nan sai gashi rashin lafiya ta yi zafi, kan yana ciwo kamar zai fashe, sai da aka samu kyalle aka ɗaura kan da shi. Ya shigo cikin gida ana riƙe da kafaɗarsa ɗaya, Sayyidina Aliyu na riƙe da kafaɗa ɗaya, Fadl ibn al-Abbas yana riƙe da kafaɗa ɗaya, haka aka shigo da shi cikin gida. Manzon Allah ya ce ku zuba mun ruwa a jikina ko zan ji sanyi sanyi. Aka zaunar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani kwangiri na Hafsat yar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, aka rinka kwarara masa ruwa a jikinsa sai da jikinsa ya huce, sai da ya rinka cewa hasbukum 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 hasbukum, ya ishe ku haka, ya ishe ku haka, sannan aka bari. Sannan yasa aka kawo masa tufafi mai kyau ya saka, ya tafi masallaci domin sallar azahar. Yana yin sallar azahar sai ya hau kan mimbarinsa ya ce ya ku jama'a ku matso kusa da ni. Jama'a suka mammatso kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda annabi ya fara yi shine addu'a wa Shahidai da suka mutu a yaƙin Uhud, wayanda aka binne su a makabartar Uhud, Annabi ya musu doguwar addu'a, irin su Hamza, wato ainihin ammun Nabi sallallahu alaihi wasallam, irin su Amr ibn al-Jamuh, irin su ainihin Mus'ab ibn Umair da sauran bayin Allah waɗanda suka samu shahada a yaƙin Uhud aka binne su a wannan makabarta mai daraja. Annabi ya musu addu'a, yayi doguwar addu'a, yayi doguwar addu'a. Bayan ya gama doguwar addu'a, ya ɗaga kai ya kalli sahabbai, duk suna kewaye da shi, sai ya faɗi wata magana, ya ce: "Inna abdan min ibadillahi khayyarahu Allahu baina dunya wa baina ma indahu fakhtara ma inda." Akwai wani bawa daga bayin Allah, Allah ya bashi zaɓi ya zauna a duniya ko ya koma wajen Allah. Shi bawan ya zaɓi ya koma wajen Allah. Sahabbai ba su gane me Annabi yake nufi ba. Wanda ya gane abin da Annabi yake nufi shine Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Abubakar ya fashe da kuka, ya rinka kuka saboda ya gane wane ne bawan da aka baiwa zaɓi. Bawan da aka baiwa zaɓi shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma Annabi ya zaɓi zai koma wajen Allah. Ya miƙe yana: "Ya Rasulullah, bal nufdika bi anfusina wa ahlina ya Rasulullah." Sai na Abubakar yana: "Ya manzan Allah, za mu fanshi rayuwarka da rayuwar mu. Mun yadda mu mu mutu gaba ɗaya kai ka zauna. Mun yadda matan mu su mutu gaba ɗaya kai ka zauna. Mun yadda ƴaƴan mu su mutu gaba ɗaya kai ka, bal nufdika bi anfusina wa ahlina ya Rasulullah." Sayyidina Abubakar yana kuka, sai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya ce: "Ala rislika ya Ababakar, ka kwantar da hankalinka. Duk mutanen da na zauna da su a duniya ba wanda ya kyautata zamantakewa da ni kamar ka, kwantar da hankalinka." Lokacin ne Sayyidina Abubakar ya koma ya zauna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da yi wa sahabbai wa'azi. Annabi ya yi wa'azi mai zafi har zuwa sallar la'asar. Bayan sallar la'asar ta yi, Annabi ya wuce yi wa jama'a limancin sallar la'asar. Bayan ya yi limancin sallar la'asar, thumma araba nafsahu sallallahu alaihi wasallam alal qisas. Daga nan Annabi ya zauna kan mimbari ya ce duk wanda ya taɓa yi wani abu to ya zo ya rama, yana so ya zama ba mai bin shi bashi yanda sanda zai koma zuwa ga Allah. Annabi ya rinka kallon sahabbai yana: "Man kuntu darabtu lahu zaharan fa hadha zahari falyastaqi, wa man kuntu shatamtu lahu irban fa hadha irdi falyastaqi." Duk wanda na taba dukan shi ba bisa haƙi ba, ga baya na ya zo ya rama. Duk wanda na ci bashi na ainihin wato ci mutunci shi ba bisa haƙi ba, ya zo ga mutunci na ya rama. Annabi yana kuka, sahabbai suna kuka. Wani ya miƙe ya ce: "Ya Rasulullah, ina bin ka bashin dirhami guda 3." Annabi ya ce: "Ina Fadl ibn Abbas?" Ya miƙe ya ce: "Ku biya shi bashin dirhaminsa guda 3, ban so in koma ga Allah ana bi na bashi." Sahabbai kowa kuka yake a wannan lokaci. Allahu akbar. Sannan aka kamo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka mai da shi gida. A ranar nan, wannan rana ta Alhamis, saura kwana 4 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Manzon Allah ya fito sallar magariba, shi yayi wa sahabbai sallar magariba. Surar da manzon Allah ya karanta a sallar magariba a wannan rana, ya karanta wal mursalati urfa. Allah ma karanta mana mu ji karatun ƙarshe da aka ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mimbarin sallah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Me surar ta ce?
والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا.
Sai Allah ya ce me?
والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا.
La ilaha illallah. Sai Allah ya ce
فالملقيات ذكرا.
Ci gaba, ci gaba.
عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الرسل أقتت. لأي يوم نجلت؟
Wace rana?
ليوم الفصل.
Me ita?
وما أدراك ما يوم الفصل.
Sai Allah ya ce me?
ويل يومئذ للمكذبين.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ألم نهلك الأولين.
Bayan haka.
ثم نتبعهم الآخرين.
Sauran matsiyata ya Allah zai da su.
كذلك نفعل بالمجرمين.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
ويل يومئذ للمكذبين.
Sai Allah ya ce me?
ألم نخلقكم من ماء مهين.
Bayan haka ana rama.
فجعلناه في قرير مكين.
Har zuwa yaushe?
إلى قدر معلوم.
Sai ake kaka.
فقدرنا.
Saboda haka.
فنعم القادرون.
Qadirun. Surar da annabi ya karanta a sallah ƙarshen rayuwarsa kenan. Ita ya karanta a sallan magariba a wannan rana ta ranar Alhamis. Sannan aka kama hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kai shi cikin gida. Allahu akbar. Kamin sallar isha manzon Allah suma yake a wannan lokaci. Can ya farfado daga suma, bayan ya suma ya farfado, abin da ya tambaya: hal sallan nas, shin mutane sun yi sallah? Aisha radiyallahu anha tana kusa da shi, tace: bal yantazirunaka ya rasulullah. Tace ba a yi sallah ba, kai ake jira. Annabi ya yunkura zai tashi, ciwo sai ya zo, sai ya sake suma a wannan lokaci. Ya sake farfadowa ya ce: hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce: bal yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira. Ya sake yunkurawa, sai kuma ya sake suma. Ya sake farfadowa ya ce: hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Aka ce: bal yantazirunaka ya rasulullah, kai ake jira. Ya ce: ku sama mun ruwa ku dan jika ni da shi, ko zan ji ƙarfi ƙarfi in iya fita. Aka shiga da shi ban daki, aka zuba masa ruwa, yayi wanka, aka sa masa riga, aka ainihin kimtsa shi. Annabi ya yunkura zai tashi, sai ya sake suma a wannan lokaci. Ya sake farfadowa ya ce: hal sallan nas, mutane sun yi sallah? Sahabbai ana masallaci an taro ana jiran annabin rahama ya zo. Aka ce: bal yantazirunaka ya rasulullah. Daga nan annabi ya gane wannan sallar bai iya fita. Buɗar bakinsa sai ya ce: muru ababakarin falyusalli bin nas. Ce ko umarci Abubakar ya sallah da mutane, ni kan ba zan iya fita ba. Sai ga Aisha radiyallahu anha tana: ya rasulullah, sai da Abubakar yana da saurin kuka, in ya ga ya tsaya inda kake tsaye kuka zai ta yi, sallar ba za ta yi ba. Ka sa a sa wani mai ɗan ƙarfin zuciya. Manzon Allah ya ce: muru ababakarin falyusalli bin nas. Abubakar na ce a sa, kuma shi za a saka. Sai ga sayyidina Abubakar yau a tsaya inda annabi yake tsayawa. An yi kabbara harama, liman na kuka, mamu suna kuka. Haka aka yi sallar, cikin kuka aka yi ta. Juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai fito masallaci ba. Asabar ko Lahadi, nan ne malamai suka yi saɓani, ɗaya daga cikin biyu, a nan ne annabi ya fito masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sallar azhar ya ce a kama shi a kawo shi masallaci. Aka kamo hannun shi aka shigo da shi masallaci. Sayyidina Abubakar yana yin sallah, sallar azhar. Sayyidina Abubakar zai jaye ya ba annabi wuri, annabi ya ce dakata inda kake. Sai ya zo ya tsaya a gefen sayyidina Abubakar. Annabi yana sallah, sayyidina Abubakar yana koyi da sallarsa. Haka aka gama sallah aka mai da shi. La'asar bai fito ba, magariba bai fito ba, isha bai fito ba. Ranar Litinin ana yin sallar asuba, ana cikin sallah sai aka ga annabi ya yaye labulan ɗakin Aisha, ya tsaya bakin ƙofar masallaci yana kallon sahabbai suna sallah. Annabi yana murmushi, kai zaka ɗauka ya warke, haƙoransa suna ƙyalƙyali. Anas dan Malik ya ce in annabi yana murmushi sai kaga fuskarsa tana haske kamar farin wata aka bantaro. Sahabbai sai da suka kusa su fitinu a cikin sallah saboda murna, sun ɗauka annabi ya ƙare. Annabi ya musu ishara, ku ci gaba da sallah kar ku bari. Ya sake labule, daga nan ba wanda ya ƙara ganin fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waje. A wannan rana ta Litinin, a wannan rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Aisha radiyallahu anha tace ga muke waye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cikin ɗaki na, yana zaune a gabana, ina rungume da shi, yana tsakanin kirjina. Sai ga Esther Fatima radiyallahu anha ta zo. Fatima radiyallahu anha, Aisha radiyallahu anha tace mishiyatuha ka mishiyati Rasulillah. Idan Fatima tana tafiya sai ka ɗauka annabi ne saboda tsabar kama da suka yi. Fatima da ta zo, annabi duk da rashin lafiyar da yake sai da ya mata maraba. Annabi ya ce matso kusa da ni, ta matso, sai ya raɗa mata wata magana a kunne, sai haga ta fashe da kuka, ba a san da ya gaya mata ba. Sai ya sake cewa ka matso, sai ta kawo kunne, sai ya gaya mata wata magana, tana kuka, sai aka ga ta fashe da dariya. Aisha ta ce ban taɓa ganin dariya da ke kusa da kuka ba kamar wannan kuka da dariyar Fatima. Aisha radiyallahu anha ta tambaye ta me annabi ya gaya miki, tace ba zan gaya miki sirrin mahaifina ba. Amma bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta faɗa wa Aisha, tace da ya faɗa min magana kika ga ina kuka, ya gaya mun cewa a kowace shekara mala'ika Jibril yakan zo ya yi masa bitar Qur'ani sau ɗaya a cikin watan Ramadan. A wannan shekarar ya zo ya masa bita sau biyu, wannan alama ne da ba zai tsallake wannan shekara ba lokacin da zai koma zuwa ga Allah yayi.
Tace tunanin mutuwar mahaifina yasa ina kuka. Sai ya sake cewa in kawo kunne na ya gaya mun wata magana. Da na matso sai ya ce daina kuka, ba za ki farin ciki ba ranar tashin alkiyama ke ce shugabar 'yan matan aljanna gaba ɗayan su. Fadima tace jin zan shiga aljanna har da matsayi za a bani, kuma shi yasa ni dariya a wannan lokaci. Aisha radiyallahu anha tace manzon Allah tana rungume da shi, ga wani kwano da ruwa a ciki, sai ya dan tsoma hannunsa sai ya shafa a fuskarsa yana cewa la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. La ilaha illallah, haƙiƙa mutuwa tana da magagi, tana da makaki. In jiwa in ji Annabi Muhammad sallallahu. Idan Annabi zai ce mutuwa tana da magagi, tana da makakai, to ka bar labari na ni da kai da sauran makamantanmu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aisha radiyallahu anha tace daga abin da nake murna da shi, Annabi ya mutu cikin ɗaki na ranar kwana na ina rungume da shi, sannan sai da Allah ya haɗa yawun bakinsa da yawun bakina kamin Allah ya karɓi rayuwarsa. Aka ce ya aka yi haka ya faru? Ta ce ina riƙe da shi ina masa ruƙuya, sanda yake da lafiya yakan karanta qul huwallahu ahad da falaki da nasi, ya tofa a hannunsa ya rinka shafawa a jikinsa, wato ainihin a jikinsa. Ta ce to yanzu rashin lafiya ya yi tsanani ba zai iya ba, ni nake masa wannan addu'a. Ta ce amma in zan karanta qul huwallahu da falaki da nasi ba a hannuna nake tofawa ba, dan na san hannunsa ya fi nawa daraja, a jikin hannunsa nake tofawa sai in shafa masa hannun a jikinsa a wannan lokaci. Ta ce ina wannan hali sai ga ƙanina ya shigo cikin ɗakin, ya zo ya duba jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ashiwaki a hannunsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kura wa ashiwakin ido. Aisha ta ce sai na tambaye shi kana so ne? Sai ya ce eh. Ta ce sai na karɓi wannan ashiwaki. Ta ce sai na ji yana da tauri, sai na tattauna shi da bakina, na jika shi da yawu sai da ya laushi, sannan na miƙa masa ya goge bakinsa. Kun ga yawun bakina ya haɗu da yawun bakinsa. Bayan ya gama goge bakinsa da wannan ashiwaki sai yayi haka zai miƙo mun ashiwakin. Ta ce ya miƙo hannunsa kamin ashiwakin ya shiga a hannuna, sai na ga hannun Annabi ya yi ƙasa, ashiwakin ya faɗi a ƙasa. Ta ce sai na ji Annabi yana cewa fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, tare da jama'a madaukaka, tare da jama'a madaukaka. Aisha radiyallahu anha sai ta gane mala'ikan mutuwa har ya shigo cikin ɗakin, har an ba Annabi zaɓin zama a duniya ko komawa zuwa ga Allah. Annabi ya zaɓi komawa zuwa ga Allah, nan take aka zara ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Wattaquni.
واتقون يا أولي الألباب.
Lokacin da Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kwanta rashin lafiya, Allahu akbar, sai Allahu akbar, mutum mafi daraja a bayan ƙasa bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha tace muna zagaye da shi. Aisha radiyallahu anha sai take karanta baitin ɗaya daga cikin wasu sha'irai inda yake cewa wa abyadu yustalqal gamamu bi wajhihi rabi'ul yatama ismatul lil aramili. Tace ina faɗin wannan magana sai na Abubakar sai da ya magana ya ce wannan kirari da kike min ba ni na cancanta a yi wa shi ba, zaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya cancanci wannan shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan magana da ya sai da ya suma a wannan lokaci. Bayan ya sake farfadowa sai ake tambayarsa, ake faɗa masa ayyukan da ya na alkhairi. Kar ka manta ga matsayinka, ga yabo da Annabi ya yi a gare ka, ga abin da Annabi ya faɗa a kanka. Ya ce ku daina faɗin wannan, ba lokacinsa ba ne. In za ku yi magana ku ce wa ja'at sakaratul mauti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Sai da Abubakar radiyallahu anhu aka ce a kira maka likita mana. Ya ce ai ga likitan ma har ya iso. Ashe mala'ikan mutuwa ya shigo ɗakin a lokaci. A wannan wuri aka zara ran Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Sayyidina Umar radiyallahu anhu sanda yake kwance bai da lafiya, aka zo aka zagaye shi, ana faɗa masa matsayinsa a wajen Annabi, hadisai da Annabi yayi saboda yabo a gare shi, kalifan da ya cika duniya da adalci, kalifan da aka yi masa albishir da shiga aljanna, kalifan da yake faɗin magana, magana ta daidai da faɗar Allah madaukin sarki, ya faɗi magana Allah ya sauko da aya ta tabbatar da abin da ya faɗa. Duk da wannan matsayi nashi, an kewaye shi ranar da zai bar duniya, ana masa kirari, ana faɗa masa matsayinsa, ana ka kwantar da hankalinka, baka da matsala, Annabi ya maka albishir da shiga aljanna. Yace kai ku saurara ku ji, wallahi da kafata ta dama za ta shiga cikin aljanna, kafata ta hagu tana waje bata shigo ba, hankali na ba zai kwanta ba sai kafata ta hagu ita ma ta shigo ciki. Kai waye maka albishir da shiga aljanna?
Taron mu nan waye aka masa albishir da shiga aljanna? Annabi ya ce shi dan aljanna. Akwai shi? Waye kamata ya zauna ya kuka, mu ko Sayyidina Umar radiyallahu anhu? Sayyidina Usman radiyallahu anhu an kashe shi yana karatun Alqur'ani mai girma. Ga Qur'ani yana karantawa, ga azumi a bakinsa, azumi a bakinsa, yana karatun Qur'ani mai girma. A nan 'yan ta'adda suka tsallako suka kashe shi. Jinin ya zuba kan Qur'ani. Wani abun mamaki, jinin sai ya zubo kan wata aya da Allah yake cewa fa sayakfikahumullahu.
فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
Fa sayakfikahumullahu, da sannu Allah zai saka maka. Wa huwa samiul alim, shine mai ji mai gani, ya masani, ya san abin da aka maka kuma yana jin duk abin da yake faruwa. Sayyidina Ali radiyallahu anhu an taba ganin shi a cikin dare yana sallar nafila cikin duhun dare, yana kuka, hawaye na gangarowa daga kumatunsa suna jika gemunsa. Sayyidina Ali yana magana, bayan ya kammala yana addu'a, yana: "Ya duniya garri gairi, a ilayya tashawwaqti am ilayya ta'arrafti? Bal tallaqtuki salat la raj'ata fi." Yana: "Yake duniya, wa zaki ruda ni? Wa kika zo wa ni? Wa kika bijiro wa ni? Wa kike so ki raba da Allah ni? Ƙarya kike yi, na sake ki saki uku, sakin da babu komai a cikin sahara abada." Yana sallah yana kuka, hawa yana jika rigar shi. Aisha radiyallahu anha, lokacin da take kwance bata da lafiya, rashin lafiyar ta na ban kwana da duniya, Abdullahi dan Abbas ya zo yana so ya ganta, sai ta gane in ya zo sai ya yaba ta, sai ta ce kar a bar shi ya shigo. Aka ce Abdullahi dan Abbas ne fa. A'a, ai dan uwanki ne. A'a, karki manta matsayin shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ki bashi izini ya shigo. Tace to na bashi izini ya shigo. Abdullahi dan Abbas yana shigowa sai kalle ta, yace: "Ya ki Aisha, ki yi farin ciki, ma bainaki wa baina an talqain nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal ahibba illa an yufariqa ar-ruhu min al-jasad. Laqad kunti ahabba ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam war rasul la yuhibbu illa tayyiba." Yace: "Ya ke Aisha, ki farin ciki, ki murna, abin da ya saura ki ga ki ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sauran masoya da suka gabata shine ranki ya fita daga jikinki. Daga ranki ya fita daga jikinki, kin koma tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam." Yace: "Ki Aisha, ki tuna Annabi a duniya ba wanda yake ƙauna kamar ki. An taba tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a duniya wa kake so? Sai yace Aisha. Aka ce ba cikin mata ba, cikin maza? Yace babanta. A duniya wa kake so? Aisha. Ba cikin mata ba, cikin maza? Yace babanta. Abdullahi dan Abba zai ce ki sani ba wanda Annabi ke ƙauna kamar shi. Annabi kuma bai san abu sai mai tsarki, wanda ya nuna ke tsarkakakkiya ce, ki gode wa Allah. Aisha ta kalle shi ta ce daina wannan magana ya kai dan Abbas, daina wannan magana, ba bigiranta bane. Banni na ci gaba da abin da nake yi, na koma zuwa ga Ubangiji, ina ainihin mai tasbihi, ina mai tahmidi, ina mai hailala, ina mai hauƙala, ina mai istirja'i, ina mai komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ya ko bayin Allah, Khalifa Umar ibn Abdul Aziz al-Khalifatul Kamil, saboda tsabar adalcinsa ya riƙe gwamnatin musulunci kwata-kwata shekara 2 ya riƙe gwamnatin musulunci, amma saboda adalcinsa da kura da akuya sukan yi kiwo a wuri ɗaya, kura ba za ta iya taɓa akuyar ba, saboda adalcin Khalifa Umar ibn Abdul Aziz. Amma me yake faruwa? Khalifa Umar ibn Abdul Aziz a lokacin da ya zo zai mutu, an kewaye shi ana cewa ka tuna Allah ya raya sunnoni da rayuwarka, Allah ya kashe bidiyoyi da rayuwarka, ka tuna ka yi wa addini aiki kaza, ka yi wa addini aiki kaza, ka yi wa addini aiki kaza, ka yi wa addini aiki kaza. Ana tunatar da shi, yace kai ku saurara, lokacin da za ku yaba ni ba shine wannan lokacin ba. Duk wanda ke cikin ɗakin nan a fidda su waje. Aka fidda mutane gaba ɗaya wajen ɗaki, aka bar shi shi kaɗai a cikin ɗaki, daga shi sai ubangijinsa. Ya daga hannunsa sama yana cewa ya Rab, ana allazi amartani fa qasartu wa nahaitani fa asaitu, walakin la ilaha illa Allah, in sha'a azaba wa in sha'a gafara. Kalmar da ya faɗa ta ƙarshe, mala'ika ya zara ransa, shine tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ard.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا.
Wal aqibatu
والعاقبة للمتقين.
Bayan an fidda mutane waje, sai ga ya daga hannu yana ya Allah, ni ne bawanka na fa da ka umurce ni da abubuwa da yawa, na gagare yin su duka. Ya Allah, ni ne bawan da ka hana ni abubuwa da yawa amma na aikata wasu. Sai dai na shaida ba abun bautawa da gaskiya sai kai. In ka so kakan yi gafara, in ka so kakan yi azaba. Kalmar da ya faɗa ta ƙarshe ayar Qur'ani ce, daga nan aka zara ransa.
Shine tilka darul akhirah, wancan gida na lahira, naj'alu halil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Muna saka shi ga waɗanda ba su nufin girman kai a bayan ƙasa, ba su nufin takabburanci, sannan ba su nufin alfasha, ba su ainihin wato nufin ɓarna a bayan ƙasa. Allah ya ce wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai na masu tsoron Allah ne. Amiru ibn Abdullah tabi'i ne, sanda yake raye duk duniya ba a san wani tabi'i mai ƙoƙarin ibada kamar shi ba. Yakan iya yin wata 6 bai sha ruwa ba yana yin azumi, bacci kwana yake yana yin sallah. Amma lokacin da ya zo zai mutu, an zo an zagaye shi, ana ainihin wato kewaye da shi a wannan lokacin, sai aka ga yana kuka. Aka ce ba irin kake kuka saboda zai mutu ba, ba irin kake kuka ba, ka manta matsayinka a duniya yanzu ba mu san mai ƙoƙarin ibada ba kaman ka, ba mu san wani mai bautar Allah ba kaman ka, kai me yasa kake kuka? Yace ku saurara ku ji, wallahi la abki hazanan ala dunya wala jaza'an min al maut. Yace ba ina kuka ne saboda ina bakin ciki zan bar duniya ba. Yace duniya babu abin da na aje a cikin ta, barin ta ba matsala ne a wurina ba. Ba ina kuka ne saboda raki ina tsoron mutuwa ba, mutuwa ita za ta kai ni ga Allah masoyina, ba wanda nake so kaman Allah, ko mutuwa ce za ta kai ni wajensa, ba tsoronta nake ba. Aka ce saboda me kake kuka? Yace walakin ni abki li tuli safari wa qillati zad, faqad asbahtu wa amsaytu bayna su'udin wa muhbudin, imma musirun ila aljanna wa imma musirun ila an-nar, fala adri ila ayyihima usir. Yace ku saurara ku ji, ya ce ina kuka ne ga doguwar tafiya a gabana, guzurin da na yi yayi kaɗan, tattalin da na yi ɗan kaɗan ne. Yau gane na gama hawa zan sha gangara, ko in gangara wuta ko in gangara aljanna, ban san inda zan je ba, dan me ba zan yi kuka ba? Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Sai Allah ya ce me? Ya ku bayin Allah, ku yi guzuri, ku yi tattali, wallahi babu guzuri mai muhimmanci kamar tsoron Allah. Fa inna khayra zadi taqwa. Amir ibn Abdullah wannan magana da ya faɗa sai da ya suma saboda tsabar rashin lafiya. Can sai Amir ibn Abdullah ya farfado. Amir ibn Abdullah yana farfadowa sai ya ji ana kiran sallah, sai ya ce hammiluni hammiluni, ku ɗauke ni ku ɗauke ni. Aka ce a ɗauke ka a kai ka ina? Ya ce masallaci na ji kiran sallah. Aka ce a wannan hali da kake ciki? Ya ce wallahi na ji kiran sallah, ba zan mutu akan gadona ba, ku ɗauke ni ku kai ni masallaci. Aka rasa yadda za a ɗauke shi, kafarsa za ta ba san yadda za ta taka ba, sai aka samo mukara da ake sa gawa a ciki a kai makabarta, aka sa shi a ciki, aka ɗauko shi aka kawo shi masallaci. A tsaye da shi ba zai iya tsayawa ba saboda rashin lafiya, a jingina shi ba zai jingiru ba, a zaunar da shi ba zai zaunu ba, aka kwantar da shi, sai dai yana yin sallah da nuni. An yi raka'a farko, ana sujada ta ɗaya, an shiga sujada ta biyu, mala'ikan mutuwa ya zana ransa a wannan lokaci a cikin sallah. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Na'am.
واتقون يا أولي الألباب.
Allah ya ce wattaquni, ku ji tsoro na, ya ulul albab, ya kuma abuta hankali. In dai har kana da hankali to ka ji tsoron Allah, ka koma zuwa ga Allah. Ya ku bayin Allah, Imamu na Shafi rahimahullah lokacin da yake kwance akan gadon mutuwa, an zo an same shi, aka ce kaifa asbahata ya aba Abdullahi, yaya kawai gari ya kai baban Abdullahi? Imamu na Shafi, bawan Allah da ya cika duniya da ilimi, Imamu na Shafi, ɗalibinsa Imamul Muzani yana cewa lokacin da Imamu na Shafi ya dawo Masar, muka je muka samu yana sallah, ya ce muka kalle shi ba mu taɓa ganin sallah mai kyan sallarsa ba. Da ya gama ya wayo ya kalle mu, sai muka ga ba mu taɓa ganin mai hasken fuska kamar tasa ba, dan shi ya haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya fara magana sai muka ji ba mu taɓa jin ilimi da hikima na fitowa ba kamar bakinsa. Imamu na Shafi saboda tsabar zaman karantarwa ne ya kamu da ciwo har Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa. Amma lokacin da yake kwance akan gadon mutuwa, aka zo aka same shi, aka ce yaya kawai gari? Sai ya ce asbahatu min ad-dunya rahila wa anil ikwani mufariqa wa li su'i amali mulaqiya wa ala Allah ta'ala warida wa li kasil maut shariba wa la adri atasiru ruhi ila al-jannati fu'anniha am tasiru ila an-nari fa'u'aziha. Aka ce ya kawaye gari? Yace na waye gari na tattare na wai na zan bar duniya. Ku saurara ku ji, wataƙila matarka ta taɓa mutuwa, wataƙila babanka ya taɓa mutuwa, wataƙila ɗanka ya taɓa mutuwa, abokinka ya mutu, mahaifiyarka ta mutu, duk ba mutuwa aka yi ba. Baka san me ake cewa mutuwa ba, ba ka sanin me ake cewa mutuwa sai sanda mala'ikan mutuwa ya zo aka ce kai ne za a zara ranka a wannan rana. Duk daɗin mutuwa labarin ta kawai kake ji, sai ran da aka zo aka ce kai za a ɗauka. Sai an zo lokacin da mala'iku sun fara tattaro ranka, Ana tattaro ta, duk gabar da aka wuce ta mutu. An fara tattarowa daga kafafu, in an wuce gwiwa can ƙasa ya mutu, a iso cinai kafa ta gama mutuwa, a wo sama duk inda ran ya wuce wannan da ke ƙasa ya riga ya mutu, rabin ka akwai rai, rabi ya riga ya mutu. Sai lokacin da ran aka tattaro ta, ta wuce ƙirji, ta zo zuwa nan wurin makoshi, sai Allah ya ce wa mala'iku a dakata, ai kai mai kuɗi ne, ai kai mai mulki ne, ai kai matashi ne, ai kana da abokai, kana da dangi, kana da yan uwa, a dakata, a tsaida da ran a makogoro, kar ta koma ciki, kar ta fito waje. Duk duniya in kana da gada a samu wanda zai iya dawo da ranka tashi, in ji Allah madaukin sarki. Kalla iza balagati taraqi.
كلا إذا بلغت التراقي.
Wakila.
وقيل من راق.
To amma ai shi ya san gaskiyar zancen.
وظن أنه الفراق.
Kafafun na takawa.
والتفت الساق بالساق.
Ina za a mai da shi?
إلى ربك يومئذ
Lil masaq. Allah ya ce kalla aha idza balagati taraqi, idan rai ta zo a taraki. Ina ne a taraki? Makogoro nan wajen wuya. Wakila marra, a lokacin za a ce akwai wani mai ruƙuya, wani mai addu'a da zai yi addu'a ya tashi, akwai wani likita da zai iya tada shi. Duk likitocin duniya in sun taru ba su iya tada kai, ko suna iya tada kai? Ba su iyawa. Shugaban ƙasarmu na Najeriya Umar Musa Yar'adua, shugaban ƙasa, babban ƙasa kamar Najeriya, duk likitan da ake takama da shi ya zo ya yi iya ƙoƙarinsa, amma ana ji ana gani dole aka yi haƙuri ya koma zuwa ga Allah. To waye zai iya? Wakila marra. Yayin da ake nemo likita, ana a samo likita daga Germany, a samo likita daga Faransa, a samo likita daga Ingila, a samo daga America. Kai, wa zanna annahu al-firaq, shi kan ya tabbatar da cewa zai bar duniya a ranar. Zanna anan ba wai zato bane. Wa zanna annahu al-firaq wa aiqana annahu al-firaq, shi ya riga ya tabbatar cewa yau ranar barin duniya ce. Wal taffati saqu bisaq, maƙyangyama ta lauye da ƙwabri, ya lauye da ƙwabri a wannan lokaci. Malaman tafsiri suka ce ijtama'a alaihi amrani, wasu manyan abubuwa guda biyu suka haɗu a kan shi. Wasu abubuwa ne guda biyu. Abin da suka haɗu da shi shine idbarun anid dunya wa iqbalun ala al-akhirah. Al-amru al-azim bil amri al-azim. Gashi zai bar duniya, matansa zai rabu da su, wasu su aura, ko ba haka ba? Ko ba aure matarsa za ta yi bayan shi ba? Da ta yi aure ta manta da shi, an gama. In kuɗi ya bar mata, ga gidaje ga abubuwa, idan ta shiga cikin daula, da za a zo a ce hajiya bayan ta daɗe tana sheƙe ayarta, a tado da alhaji, sai ta ce da Allah ka a tado shi, a bashi a kabari, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Ba ta yadda a tado da shi. Ko a mafarki take ganin ka, sai ta samu wani malamin tsubu ta ce ni fa alhaji yana zuwa mu a mafarki, wallahi ban so ka taka mashi burki, ban so, ko nawa na yadda zan bayi. Sanda kake da rai kuma ana cewa ka taimaki addini, kana ganin kamar bata lokaci ne. Wayanda kake ita amarya da uwar gida da ka tara wa kuɗin, da ka mutu sabon aure za su, yara shagali za su shiga. Kai kana cin duka a lahira ana maka tambaya, su kuma suna shan farfesun kifi a duniya, ba su da matsala. In za ka taimaki addini da dukiyarka tun kana da rai, wallahi kai gaugawa, lokaci ya kusa ya ƙure, kana mutuwa an gama. Dukiya ta zama ta suwa? Ta zama ta magana. Ga kuɗi zai bari, ya tara kuɗi a banki zai bari, shago cike da kaya zai basu, ofis ɗin shi zai bari, mota shi mai daɗin shiga, ga AC, ga manya-manyan kujeru, duk zai tafi lahira ya basu. Ga damuwar barin duniya, ga damuwar tinkarar lahira, kuma bai san yadda zai same ta ba. Manya matsaloli guda biyu ko ba manya ba? Wasu malamai suka ce wal tafati saqu bi saq ijtama alaihi amrani, sai suka ce annasu yujahizuna badanahu wal mala'ikatu tujahizu ruhahu. Nan duniya mutane suna take cikici da gangan jikin, ya za a mata wanka, ya za a, ko ba yadda ake ba kenan. Da ko girman kai ne da shi da faɗin rabe ta gaisawa da talakawa. Yau ya mutu, Allah sarki, talakawan da bai gaisawa da su, yau kuma su za su yi masa wanka, su za su ɗauki gawarsa zuwa kabari, kuma su ne gatansa. Duk abokansa da su yake gaisa da su yake cin abinci ba za su zo ba, ko za su zo? Kun taɓa ganin babban mai kuɗi ya mutu, abokinsa mai kuɗi dan uwan shi ya ce a bashi magirbi ya tafi makabarta ya tona kabari? Su ake tonawa? Wa'innan talakawan da ba su kai ya gaisa da su. Kun taɓa ganin mai kuɗi ya mutu, mai kuɗi dan uwansa ya masa wankan gawa? Ba su. Wa zai yi?
Wa'inan talakawa da yake cewa ba komai ba. Kun taba ganin mai kuɗi ya mutu, masu kuɗi suka ɗauki suka kinkimi dakon gawarsa zuwa makabarta? Suwa ke dakon gawarsa in ya mutu? Wa'inan talakawan da yake gani ba komai ba. Allahu akbar. Shi kuma su ne gatansa ba tare da ya sani ba. Nan mutane na kici-kici da gawarsa, ga mala'iku can kuma suna kici-kici da ransa. Annasu yujahizuna badanahu wal mala'ikatu tujahizu ruha. Shine wa zanna annahu al-firaq. Shi ya gane zai bar duniya. Shi yasa Imamu na Shafi yake cewa asbahtu min ad-dunya rahila. Allah ka sa mu cika da imani. Yace wa anil ikwani mufariqa, 'yan uwa da nake son su suna so na, yau gashi kuma zan rabu in basu. Lokacin rabuwa da su ya zo. Wa anil ikwani mufariqa, yace wa lisu'i amali mulaqiya. Yace duk laifin da na yi wa Allah kuma lokacin da zan haɗu da shi yayi. Imamu na Shafi yake faɗin wannan magana ba. Kai kayi zina, ka ƙara zina, kayi zina ranar Litinin, kayi ran Talata, kayi Laraba, kayi Alhamis, Juma'a ma ana sallar Juma'a kai kana zina, kayi Asabar, kayi Dumash, kayi zina da mata aure, kayi da budurwa, kayi da bazawara, kayi da wacce take sallah, kayi da wacce ba ta sallah. Sai lokaci na ƙarshe da zaka bar duniya, duk matar da ka taɓa zina da ita sai ka tuno da ita a lokaci, saboda ka san bala'in da zaka tinkara. Tana yiwa ka ce to ai sai in sauri in ce na tuba. Kai, inna mattaubatu ala allahi lil ladina ya'malun.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب.
Ka ji tubar da Allah ke karɓa.
فأولئك يتوب الله عليهم. وكان الله عليما حكيما.
To wanda ya tatsiya sai da ya ga mutuwa yace zai tuba, shi fa yaya?
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني
Tubtu la. Full stop, full stop, full stop, full stop. Allah ya ce tubar da ake karɓa shine waɗanda suka aikata mummunan aiki sannan a kusa suka tuba. Tun kana da ranka da lafiyarka da ƙarfin jikinka baka hangi mutuwa ba, amma sai da ka kai gargara ka ga mutuwa ƙiri-ƙiri, yau zaka tafi, ka ce wai zaka yi wa Allah wayo ka tuba. Yau ai Fir'auna ma da ya ga mutuwa ya tuba, Allah ya karɓa? Allah ya ce ba zai saurare ka ba. Ka makara, too late to cry when the head is cut off. In za ka yi ihu, kai ihun kamin a sare ma kai, amma sai da aka sare ma kai kan ya faɗi a ƙasa, wai kuma sai kan ya fara ihu a kawo agaji. In an kawo agajin, me ya amfanin sa? Wa anil ikwani mafarika wal su'i amali. Duk laifin da kai wa Allah, in ka zo mutuwa sai ka tuno da shi. Allah ka gafarta mana. Amma da san da kake laifin kana murna, kana farin ciki, kana ganin babu matsala, wallahi akwai matsala. Ya ku bayan Allah, wallahi ku yi tattalin komawa zuwa ga Allah, ku yi tattalin komawa zuwa ga Allah. Yace wa lisu'i amali mulaqiya, yace wa likasil mauti shariba. Da wasu ne suke shan kofin mutuwa, yau ni zan sha, inji Imamu na Shafi. Ita mutuwa yadda ta tsallake ka ta je ta ɗauki wani, to wata ran kuma wani za ta tsallake kai sai ta zo ta ɗauke ka. Yadda ta tsallake ka ta ɗauki wani, to wata ran kuma wani ne za ta tsallake sai ta zo ta ɗauki wa? Sai ta zo ta ɗauke ka. Maganin matsalar kawai shine kai tattali. Yace wa alallahi ta'ala warida, yau kuma zan bakunci Allah, shine wa alallahi ta'ala warida. Yau kuma Allah ne mai masaukin baki na. To Allah sa ka kyautata mai masaukin baki domin ka samu karbuwa a wajensa. Sai ya ce wala adari, ban sani ba, a tasiru ruhi ila aljanna, raina za ta tafi aljanna ne, fa uhanniha, in taya ta murna, in ji Imamu na Shafi'i, am ila nari, ko kuma raina za ta tafi zuwa ga wuta ne, fa wa'aziha, na fara yi mata ta'aziyya, in ji Imamu na Shafi'i rahimahullah. Kai ya bayan Allah, ku saurara ku shi. Duk rana da kuka sani a duniya, kun ga wannan ƙasa da muke takawa? Wannan ƙasa da muke takawa, kun ganta? A kullum sai ta mana magana sau biyar. A kowace rana sai ta mana magana biyar. Wannan ƙasa da muke takawa, ba mu ji, kullum sai ta faɗa. Kun san me wannan ƙasa take gaya mana? Cewa take: yabna Adam, tamshi ala zahari wa masiruka fi batni. Yabna Adam, ta'kulu al-alwan ala zahari wa ta'kuluka didan fi batni. Yabna Adam, Tadhaku ala zahari wa satabki fi batni. Ya bana Adam, tafrahu ala zahari wa sawfa tahzun fi batni. Ya bana Adam, tuznibu ala zahari wa sawfa tu'azzabu, fa sawfa tu'azzabu fi batni. Duk ɗan adam ƙasa sai ta masa wannan magana sau biyar a kowace rana. Ku saurara ku ji abin da ƙasa ke gaya mana, damuna da kunne damunci. Wani abu kan matar sarki da ido da ta gani. Me take faɗa ƙasa? Ta ce ya kai ɗan adam, kana tafiya akan bayana, to ba haka za a ci gaba da tafiya ba. Akwai ranar da kuma ciki na za a tsaga sai a shigo da kai. Yanzu akan me kake tafiya? Akan ƙasa. To wata ran kuma ƙasar za a tsaga sai a sa ka ina? Sai a sa ka ciki, sai a mayar a rufe, an gama da kai. Ya bana Adam, ta ce ya kai ɗan adam, ta'akulul alwan ala zahari, kana cin nau'ukan abinci a bayana, ka ci kifi, ka ci acake, ka ci shinkafa, ka ci tuwo, ka ci burabusko, ka sha tuffa, ka ci ka abubuwa nau'uka iri-iri, ko ba haka ba? Eh? Ga shish kebab, ga mixed grill, ga white rice with salad, ga pepper chicken, ga cow tail, ga cow leg, ga cow torso and cow and crayfish. Duk nau'ukan abinci ne da kake ci ya kai dan adam. A ina kake cin abincin? A bayan ƙasa. Sai ƙasa ta ce maka to ka yi taka tsantsan, akwai ranar da tsutsa ce za ta rinka cin naman jikin ran da aka sako ka cikina. Duk teɓar da ka tara nan tsutsa ce za ta ci. Duk wankan nan da kake ka sa sabulu ka wanke ka shafa mai, duk tsutsotsi da ke cikin kabari su kake yi wa gyara, su kake gyara wannan fatar. Wannan fatar take da kike shafa wa mai mai tsada, duka tsutsotsin da ke cikin kabari ne ake yi wa tattali. Wannan gashin kan mai kyau duk cikin ƙasa za a kai a binne. Za ka ga mutum a nan sanda yake da rai, inda yake da ƙura ma ba zai iya zaunawa ba, cikin ƙasa za a kai wata ran tsutsa ce za ta ci. Ta ce ya ibn Adam, ƙasa ta ce ya kai ɗan adam, tadhaku ala zahari, kana yin dariya akan bayana. Kaga mutum ya kyalkyale da dariya har ya faɗi ƙasa, har idanunsa su rinka hawaye, wai an yi abin dariya ne, ya kyalkyale har buga kafa yake a ƙasa. Yana wannan dariyar sai ƙasa ta kalle shi ta ce Allah sarki bawan Allah, miskin marra, kana dariya. Akwai ran da za ka yi kuka, ran da za a kawo ka ciki. Akwai ran da za ka yi kuka. Yaushe za ka yi kuka? Ran da za a ɗauko ka a kawo ka ciki. Ƙasa ta ce ya kai ɗan adam, kana farin ciki a bayana, akwai ranar bakin ciki tana zuwa, ran da za a shigo da kai ciki na baka bi Allah ba. Ya kai ɗan adam, kana saba wa Allah a bayana, to akwai lokacin da kuma za a azabtar da kai yayin da ka shigo ina? Yayin da ka shigo cikin ƙasa. Kai, ara ahlal qusuri iza umitu banaw fawqa al maqabir bis-sukhuri abaw illa mubahatan wa fakhran ala al fuqara'i hatta fil quburi, abaw illa mubahatan wa fakhran ala al fuqara'i hatta fil quburi, la'amruka law kashafta turba anhum fama tadri al-ganiyya min al-faqiri wala al-jild al-mubashir thawb suf min al-jild al-mubashir lil hariri, idza akala thara hadha wa hadha fama balu al-ganiyyu min al-faqiri. Za a ga wasu wai an mutum ma sai an je kabari an yi gini akan kabarin, wa nuna kabarin mai kuɗi ne, Alhaji wane ne wane ne ya mutu ranar kaza ga watan kaza, yana can yana shan wuta a cikin kabari. Wai alfaharin ma wai har cikin kabari sai an yi shi. Wallahi da zaka tona kaburbura ba ka iya gane kabarin Alhaji da kabarin yaronsa, kabarin sarki da kabarin dogari, kabarin gwamna da kabarin talaka, kabarin mai kuɗi da mara kuɗi, ba ka iya bambantawa idan ka tona, ba ka iya bambanta su. Saboda me? Wannan ƙasa ta ci naman, wannan ƙasa ta ci naman, kowanne ƙasa ta yi kata-kata da shi, kowanne kan ya fashe, ƙwaƙwalwar ta zazzago, ƙasa ta ci, labban baki ƙasa ta ƙone su, an ba haƙora ga yaya a waje, ƙwalatun idanu an ƙone su sai ramukan da idanun suke, karan hanci an ƙone shi, ƙasa ta cinye naman gaba ɗaya sai ramin da hancin yake, ƙasusuwa sun yi rauni, nama ya ƙare, ciki ya fashe, hanji ya zazzago, tumbi ya zazzago, tsutsotsi sun yi safa da marwa tsakanin ƙwaƙwalwarsa da tumbinsa, ba inda ba su ratsa a jikin ba.
Ka faɗa min ya za ka gane wannan kabarin na talaka ne ko kabarin mai kuɗi ne? Kai Allah rama, faɗa musu wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
Sai Allah ya ce Wattaquni.
واتقون يا أولي الألباب.
Ar-Rabi ibn Khaytham, ɗaya daga cikin magabata, makabarta yake zuwa da daddare ya rinka kiransu yana ya ahlal qubur, ya ahlal qubur, ya ahlal qubur, ku ansa mana. Ya ji shiru ba wanda zai ansa, ya ce to gobe ni za a kawo nan, gobe ni za a kawo nan. In ya fara sallah bai bari sai gari ya waye. Ya san gobe wa za a kawo, gobe shi za a kawo, sai ya kama sallah da ibada. Wallahi kabari bala'i. Kar ku rinka ganin kabari kamar dama haka yake. Wani yana shiga kabari za a cika kabarin da wuta ne, wani macizai ake sa masa cikin kabari. Abdullahi dan Abbas, akwai wani wasu mutane dan uwansu ya mutu, suka je za su binne shi, suna tonawa sai ga katon maciji a ciki, sai suka mayar suka rufe. Suka je wani wuri suka tona sai ga katon maciji, suka rufe. Suka koma wani wuri suka ƙara tonawa sai ga katon maciji, suka rufe. Sai suka rasa to ina za su kai shi. Suka samu Abdullahi dan Abbas suka tambaye shi, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi law hafartumul arda jami'an lawajadtumuha fihi fad'uhu alaiha fa innaha jazaa'u amali. Yace na rantse da Allah dare nake hannunsa, in za ku tona ƙasar duniya duka yi kun samu wannan macijin, ku sa shi cikin, ku hada shi da macijin, aikin da ya aikata ne. Aka je aka sake tona ƙasa sai ga ainihin wani katon maciji a cikin ramin baki kirin, aka sa shi a cikin macijin yana daidai shi, aka mai da itace aka rufe. Allah ya nuna wannan dan a gane me yake faruwa cikin kabari. Malamai sun ce abubuwa da yawa na kawo bala'in kabari, wallahi ku kiyaye su. Daga abin da ke kawo bala'in kabari, a sa mutum kabari ya haɗu da azaba, akwai barin mutuwa ba akan sunna ba. Duk wanda ya mutu kan bid'a sai ya samu azabar kabari, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisai ne duka ingantattu, Bukhari da Muslim. Bamu da lokacin da zan kawo muku hadisan gaba ɗayan su. Duk wanda ya mutu kan bid'a sai ya sha azabar kabari. Duk wanda ya bar wandansa yana jan ƙasa, wallahi sai ya sha azabar kabari. Hadisi ne ingantacce. In dai zaka bar wandan kai rinka jan ƙasa, to ka shirya bala'i a kabari, dole sai ka haɗu da shi. Duk wanda bai kyautata tsarki, in ka je ban ɗaki kai fitsari, ba za ka tsaya ka mammatse ka tabbatar fitsarin ya gama ba kamin ka wanke. Kawai kai fitsari baka sani ba bai gama zubowa ba, kawai ka sa ruwa ka wanke ka tashi tsaye, fitsarin ya sake gangarowa, wallahi sai ka haɗu da azabar kabari. Duk wanda bai kyautata alwala, in ya zo alwala sauri kawai yake gama, wani wuri yawon ko wani wuri bai wanku ba, wallahi sai ya haɗu da azabar kabari. Duk mutumin da yake gulma da annamimanci da gutsuri tsoma da tsuguni tashi da kin bibi da kitififi da kotu balbal, sai ya balbalu a cikin kabari. Duk mutumin da bai da aikin yi banda hada fada tsakanin wannan da wannan, ya ɗau maganar wannan ya kai can, ya cinna wuta nan, ya cinna wuta can, wallahi sai an gasa shi a cikin kabari, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda zai iya ɗaukar dukiyar wani ba bisa haƙƙi ba, wallahi sai an gasa shi a cikin kabari. Duk wanda zai iya yin ha'inci, a bashi amana ya ci amanar, wallahi sai ya haɗu da azaba a cikin kabari. Duk mazinaci sai ya haɗu da azaba a cikin kabari. Duk hadisai ne ingantattu a cikin Bukhari da Muslim. Duk mazinaci sai ya haɗu da azaba a cikin kabari. Duk wanda yake shan giya sai ya haɗu da azaba a cikin kabari. Kai, dukkan mutumin da bai da aikin yi a cikin al'umma, yana ji ana kiran sallah amma kaga bai damu da sallar ba, ladan yana hayya ala sala hayya ala fala, ba zai tashi je ya sallah ba, sai ya haɗu da azabar kabari. Duk wanda ya zama sanadiyar mutuwar wani ba bisa haƙƙi ba, sai ya haɗu da azabar kabari, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mai kuɗin da Allah ya bashi dukiya ya ƙi cire zakka, sai ya haɗu da balbalin bala'i a cikin kabari. Sai dai ka kai da kai ka kabari sai ka haɗu da bala'i. Wallahi duk ayyukan nan da na ƙirga muku akwai hadisai ingantattu daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa'anda suka tabbatar da dukkan mai aikata ɗaya daga cikin wa'annan ayyuka da na ƙirga muku da wasu ayyukan da dama, ya kai aiki wajen 23 masu kawo ayo mutum azabar kabari. Duk wanda ka kuskura ka aikata, azabar kabari ka haɗu da ita. Allahu akbar.
Allahu akbar.